Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu. Sunana Fatima Umar Kasu, wacce kuka sani da Mommy Hal. To yau ma dai ga mu ɗauke da wani ƙayatacce kuma shahararren labari mai suna Sanadin Mahaifina, Illar Furuci. Na haziƙa kuma sananniyar marubuciyar nan, wato Sanas Diya. Marubuciyar ta ce, wannan gajeren labari ne da yake jan hankali akan iyaye wanda ke saurin furta mummunan kalami ga 'ya'yansu cikin fushi. Wannan labarin jan hankali ne ga irin wannan iyayen. Salon labarin ya bambanta da sauran Hausa Novel domin wannan labarin zan yi shi ne akan salon abin da ke faruwa. So za ku ga abubuwa da ba za su maku daɗi ba, sai dai ku yi haƙuri. Bari dai mu tafi kai tsaye ga cikin wannan labari mai suna Sanadin Mahaifina, Illar Furuci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shafi na 1. Ƙofar Nasarawa, Maitama Sule University. Su uku suka fito daga cikin hall ɗin suna bin steps suna sauka ƙasa. Dukkansu ukun fuskokinsu cike da murmushi. A haka suka sauka ƙasa sannan suka tsaya. Safina ce ta fara rufe fuskarta da hand out. Sannan ta sauke ta kalli 'yan matan biyu da suke tare ta ce, "To yanzu mun fito, a ci gaba daga inda aka tsaya." Farhan ta yi dariya ta ce, "Ni ba zan sake cewa komai ba, don na rake da Jannat musu baya ƙare muku. Sai dai a sakar muku." Jannat sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ni fa yunwa nake ji, gaskiya mu tafi gida tunda mun gama lectures." "Ai dama aikin kenan ci, a cici kawai. Wannan ko ba mu gama lectures ba, ai dole a samo miki abinci kafin su mai mana." Farhan ta faɗa a cikin tsokanarta. "Ni dai kuma me za ku ci, na yadda da ulcer ta kama ni gara a ce mu acici." Duk suka yi dariya. Asalinsu, Alhaji Mu'azu wani shahararren mai kuɗi ne wanda a duk faɗin Najeriya ake ji da shi saboda irin dukiyar da ya tara da kuma taimakon marasa ƙarfi da yake yi. Cikakken ɗan kasuwa ne wanda ya jiƙu da naira. Mutum ne da baya da ganin ƙyashi, sannan mutum ne mai tsare gida. Matan shi biyu, Hajiya Falmata ita ce uwar gida. ‘Yar asalin garin Maiduguri ce, aure ne ya kawo ta Kano. Sun haɗu da Alhaji Mu'azu a wani biki na ‘yan uwanta da ta zo. To daga nan kuma soyayya ta ƙulli tsakaninsu har ta kai su ga yin aure. ‘Ya'yanta biyu, Safina da Jannat. Sai Hajiya Bilki, ita kuma ‘yar asalin Kano ce, kuma auren zumunci suka yi da ita domin ɗiyar yayan baban shi ce. ‘Yarta ɗaya Farhan. ‘Ya'yan Alhaji Mu'azu uku kuma dukkansu mata ne. Safina ita ce babba, sannan Jannat, sai Farhan da kasance ita ce auta a cikinsu. Tare suka taso, kasance tsakanin Jannat da Farhan shekara 1 ne. Ita kuma Safina ita ce ta bawa Jannat shekara 2. Farhan kuma 3. Zaman lafiya ne ke wanzuwa a wannan gida domin yaran ma ɗakinsu ɗaya, sai dai kowa da gadonta. Tun Safina na JSS2, Alhaji Mu'azu yau Farhan da Jannat jumping suka dawo tare. Kuma ko bayan da suka gama secondary school sai da duk suka nuna cewa sun ƙauna su yi course ɗaya. Da haka dukkan su tare suke a fannin accountants. A yanzu haka suna level 200 ne. Ci gaban labari. Tare suka ƙarasa har cikin motar tasu. Safina ce ta shiga driving seat. Sai Farhan a gefenta yayin da Jannat ta koma baya. Ta kwanta kan kujera. Hira suke har suka isa gida. Gidansu mansion ne mai masifar kyau. Ya haɗu iya haɗuwa, idan kana cikinsa ba za ka ce a Kano kake ba. Babu kowa a duka faluka biyun da suka wuce. Ɗakinsu suka nufa kai tsaye. Suna shiga, Jannat ta nufi fridge ta buɗe ta ɗauki fresh milk ta kafa a baki. A cici kenan. Gaskiya ina tausayin Khalid don gaba ɗaya sai kin taƙaita shi. Safina ta furta tana cire kayanta. Shi ya ga zai iya ko sis? Farhan ta faɗa tana zama kan gadonta. Wallahi kuwa faɗa mata dai. Kuma shi wannan arziki ya masa yawa, babu abin da zai ji. Dariya Safina ta yi sannan ta ce, "Bari dai na fita daga wanka ki bani labarin wannan Sa'ad ɗin da kika ce ya taimake ki." Ta faɗa lokacin tun ta ɗaura tawul ta nufi hanyar bathroom. "Ni yau ma za mu shirya da yamma mu je gidan nasu please. Gaskiya ne dai kin san assignment ne da ni. Assignment ɗin ba duka mu ne muke da shi ba. Ni ba ni son yawan iyayin nan naki. Babu wani iyayi, wataƙila ma ni zan muku. Na ji idan ba za ki ba, Safina ta raka ni." Dariya Farhan ta tana faɗin, "Tab, Safina ce za ta bi ki? In ta yi niyya sai ki hana ta ai." Dariya Farhan ta yi tana jin ƙatuwar teddy ɗinta. Suna zaune sai ga ɗaya daga cikin masu aikin ta shigo. Har ƙasa ta tsugunna duk da cewa ta girme su. "Sannun ku da dawowa. Dama na ji kun shigo tun ɗazu, to sai na ce bari na bar ku ku gama kintsawa. Sannan in shigo in ji shin a kawo abincin nan ko kuma a bar shi a dani."
Kafin Janna ta yi magana har Farhan ta ce, "Wannan wani irin shashanci ne? Ba na ce idan kin yi knocking ki tsaya inda kike har sai mun ce miki iso ba? Kuma na ce idan mun dawo kada ki zo side ɗin sai mun yi kamar awa 1 da dawowa. Da yaushe muka dawo da za ki zo ki dame mu? Dalla malama, ɓace min da gani." Sun guyar da kai ta yi tare da faɗin, "Allah ya huci zuciyarki. Wallahi da na yi knocking sai da na tsaya. Aikin banza." Ta faɗa tare da kwanciya. Janna ta miƙe tsaye tare da faɗin, "A'a Farhan, ba a yin haka. Kin ga ki kawo mana abinci nan sai ku jira akan table. Ni dama yunwa nake in dawo." Tashi ta fita, Janna ta dawo da kallonta ga Farhan ta ce, "Haba Farhan, ta girme mu fa." Cikin tsiwa Farhan ta ce, "Gani ina ruwana, matuƙa tana aiki a ƙarƙashin mu dole ne ta girmama mu. Ke ma fa kina wulaƙancin nan da har kin fi ni. Ni ba na yi wa 'yan aiki ai. Amma kina yi wa 'yan gari ko? Cool down, na ga duk kin ɗau zafi." A daidai lokacin Safina ta fito daga cikin wanka. Jikin ƙaton mirror ɗinsu ta tsaya tana tsane ruwan jikinta kafin ta ce, "Nake ta jiyo hayaniyar ku, menene ke faruwa?" "Wannan banzan Lamin ce ta shigo mana ɗaki." Farhan ta faɗa rai a ɓace. "Ai bata kama kanta wallahi. Shegen gulma, wato ta zo ta ga me ake yi ko?" Janna ta ajiye wayarta tare da miƙewa ta fita daga cikin ɗakin. Safina ta bi ta da kallo, waye ta ɓota? Wadda na yi wa Lami faɗa shine ta ji haushi. Iko sai Allah. Da yamma suna zaune su uku a babban falon gidan sai musu suke. Safina na faɗin Ahmad ɗinta ya fi Khalil kyau. Ita ma Janna na faɗin ai Khalil ɗinta ya fi kyau. Farhan ko sai dariya take yi. "Ki daina dariya Farhan, ki faɗi gaskiya. Khalid ga kyau ga kuɗi ga iya soyayya." Farhan ta yi dariya ta ce, "Ga kuma tsokana ba. Yayi Khalid ba dai tsokana ba. Shi kuma yayi Ahmad matsalar ba yi da fara'a, shi yasa kyansa bai fitowa." Safina ta wulla mata kushin tare da cewa, "Oh, kawai cewa zaki Ahmad kike kushewa. To ta ina zai saka muku fuska ku raina shi? To ai Khalid shi ya kamata ya ki sakin fuska ma. Domin shi dan uwa ne, idan ya saki fuska za mu raina shi. Amma kuma still ya saki ran shi kuma babu wani raini tsakaninmu. To na ji, a wuce wannan maganar. Farhan, me yasa ba za ki fito da miji ba ke ma a bikin mu gaba ɗaya?" "Safina, yanzu idan na fito da miji in yaya da karatu? Ni fa ba zan iya haɗa biyu ba. Kin sani dai akan boko. Alhuda huda dai." "To mu ma ai tare muke, amma kuma gashi za mu yi auren. Yanzu nan da wata 2 fa duk muna ɗakin miji. Ke kuma kina nan ko?" "Eh mana, a bar min mota sai yadda na ga dama da ita. Amma fa zan yi missing ɗinku, musamman Janet sarki musu. Kanki ake ji, Monfa." Dukkan su dariya suka yi, Safina ta gyara zama ta ce, "Jannat, waye Sa'ad ɗin nan?" Ita ma gyara zaman ta yi sannan ta ce, "Wani bawan Allah ne da ya taimake ni wallahi. Ina ranar da na ce muku ina da test a school wadda na yi missing Shu'aibu zai yi min." "Ina jin ki," Safina ta faɗa tana kallon ta. "Wallahi tsautsayi kawai na tafi a Napep. Muna cikin tafiya ruwa ya ɓalle. Kin san Napep ba ƙofa, haka ruwa ya min duka. Duk da a cikin Napep nake. Material ɗin jikina nylon gaba ɗaya ya kwanta min. Ina sauka fa har zan shiga cikin school ɗin kawai ya yi min magana. Ya ce in je gidansu a bani hijab in saka, bai kamata in shiga school a haka ba. Na yi masa godiya na bishi gidansu. Wallahi muna shiga ruwa ya ƙara tsukewa. Kin san mutuncin da suka mun? Aka bani kayan ƙanwar shi na saka, sannan maman shi da kanta ta matse kayana ta shanya. Shi da ƙanwar tashi suka rako ni school, abin haushin ma lecture bai zo ba. Wallahi cewa suka yi ba damuwa in tafi da kayan, kuma suka saka min nawa a cikin leda. Sai da na dawo sai washe gari na mai musu. Ok, na san rana ina jin last week ne. Lokacin Safina kin je shopping ta dawo." Farhan ta yi maganar. Janna ta ci gaba da faɗin, "To kun ga kuwa duk wanda ya maka wannan halaccin ai ba za ka manta ba." Dariya Farhan ta yi kafin ta sake cewa, "Yanzu dan wannan abin ne zaki wani ɗauka babba? Farhan, ke ke ganin sa ɗan ƙarami, amma ni a babban ɗauka. Gaskiya kam yayi mutunci sosai. Kar a faɗa musu." Dariya Janna ta yi kafin ta ce, "Ku dai kun liƙa abin. Sanin hali muka yi ai, ke baki da kunya. Oh, ka ji babba. Eh, faɗi ki ƙara, ni dai an jima za ku raka ni ko? Ni dai ina da assignment, Safina za ki raka ni? Rakiyar ƙanwa? To shikenan, ko ba ku je ba ni zan je ai." Ta faɗa tare da miƙewa ta yi side ɗinsu. Dariya suka bi ta da shi. Tana shiga ɗakin ta ci gaba da game a wayarta. 5 daidai ta tashi ta ƙara gyara fuskarta sannan ta canza kaya. Doguwar riga ta saka maroon colour. As usual ta ɗauki ƙaramin mayafi black ta yi rolling. Sannan ta feshe jikinta da turare. Tana ƙoƙarin saka takalmi Safina ta turo ƙofar ta shigo. "Sai yanzu zaki fita?" "Eh, na so na fita tun ɗazu sai kuma game ya ɗauke min hankali." Lokacin ta ɗauki jaka tana shirin fita. Ga key ɗin mota. Safina ta miƙa mata. Karɓa ta tana ƙoƙarin wucewa Safina ta ce, "Allah ya sa dai baki fishi da mu ba." Juyawa ta tana sinimi ta ce, "Haba anti, fishi dai? Allah ya kiyaye, ai ni bana fushi da ku. Ina Farhan ta yi?" "Tana side ɗin Ummu, wato mahaifiyarta." "Jannat, ni kuwa kin haɗu da momi yau?"
Ba mu haɗu ba, amma idan na dawo zan je mu gaisa. To shikenan, a dawo lafiya, Allah ya sa. Ta faɗa lokacin tun ta kai bakin ƙofa. Tana fita a falon ta tarar da Momi a zaune, tana yi wa ɗaya daga cikin ma'aikatanta bayani. Da sauri Janna ta ƙarasa gurin tare da zama, ta ɗanyi hugging ɗin Momi sannan ta ce, "Momi, baki nema na yau. Ban saka ki a ido na ba." Ta yi magana cikin shagwaɓa. Momi ta kalle ta cikin so da ƙauna ta ce, "Ɗazu nake tambayar Safina kina ina, ta ce kina ɗaki, wai fushi kike." Haba dai, wallahi babu fushin da nake. Kawai game ne ya ɗauke min hankali. Sai da Momi ta sallami Hajjo mai aiki sannan ta ce, "Jannat, ina zuwa na kamar kin fito a shirin fita?" "Wallahi ko zan je gidan Sa'at ne." Kallon agogon hannunta ta yi kafin ta ce, "Gaskiya da kin haƙura sai zuwa gobe, kin ga sai ki tafi ma mamansu da anko na iyaye." "To amma Momi, ai yayi tsada da ba za su iya ba. Na 'yan mata cewa ne zan yi wa ƙanwarsa. Kin ga ba san da bikin ba. So nake sai na kai musu ankon tare da aibi. To shi Khalil har yanzu bai kawo min ba, amma dai ya ce zuwa jibi zai kawo." "To dai ki haƙura da fita yau don magariba ta yi. Kuma na Safina na cewa bayan magariba za a kawo aibi ɗinta da kuɗin fati. Kin ga dole ku za ku tsaya ke da Farhan ku karɓa." "A'a Momi, sai dai ta kira Sakina, ai ita ce ƙawarta, sai su haɗu da Farhan su karɓa. Ni fa Khalid ya ce zai zo." "To shikenan, sai a kira Sakna." "Momi, bara na je na cire kayan tunda na fasa fita." "To shikenan." Hannatu na tsakar gida tana wanki sai ga Sa'ad ya shigo. Hannunsa ɗauke da ƙatuwar leda baƙa. Ya yi sanu da zuwa. Ta furta tare da karɓar leda hannun shi. Shi kam da yawa ya bi ta. Har ɗaki ta kai, Umma na kan abin sallah tana jan carbi bayan ta idar da sallar magariba. Zama suka yi har ta idar sannan suka shafa tare. "Sa'ad, haka da kasuwar?" "Ya Umma, na dawo," ya faɗa tare da ajiye mata ledar. "Umma, atamfofi ne na siyo wa Jannat, son kai mata." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai da har yanzu ɗan nawa matsoraci ne." Hannatu ta yi dariya ta ce, "Wallahi Umma, na ce ni ya bar min na faɗa amma ya ƙi. Umma, yanzu dan Allah sai a je kawai a samu Jannat a ce ina son ta." Umma ce ta ce, "Amma Sa'ad, dan me ba za ka faɗa mata kana son ta ba?" "Umma, ina tunanin kar na faɗa mata ta ce ba ta sona." "Amma kuma ai gara ka faɗa ɗin, me yasa za ka bar son ta a ranka? Ka bayyana mata, idan tana son ka shikenan. Idan kuma ba ta son ka sai ka fidda ita a ranka." Dan su suka yi Hannatu sake cewa, "Kuma wallahi ita ma a yadda na lura tana son shi fa." Umma ma ta ƙara da cewa, "Ina so a ce Jannat ta zama surukata domin tana da tarbiyya, hankali da kuma nutsuwa. Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin bayyana mata yadda nake ƙaunarta da kuma yadda muke son zamanta tare da mu. Ina fatan Allah ya sa ta amince." "Amin ya rabbi, zan je gidan nasu da an yi sallar isha'i. To Allah ya taimaka." Jannat na zaune a falon baƙi ita da Khalid suna zance wanda rabin hirar duk akan yadda za su tsara bikinsu ne. Shigowar Farhan ne ya saka su suka yi shiru. "To ki zo, ga Sa'adu nan ya zo." "Yana ina?" "Yana waje." "Ki ce ya shigo sai su gaisa da Khalid ma." "To shikenan." Ba ta daɗe da fita ba sai ga Sa'ad ɗin ya shigo. Cikin jin daɗi ta ce, "Sa'adu, zauna mana. Ɗazu na so zuwa sai ma ta yi." Zama ya jikinsa a sanye don yadda ga Jannat suna hira da Khalid. Babu shakka saurayinta ne. "Ina yini, ya gida, ya su mama?" "Suna gaida ki. Wai ina Hannatu, wato ba ta zo gidanmu ba ko? Fushi nake da ita, ka faɗa mata. Inda ba za ta zo ba, to ko na je ba zan kula ta ba." Murmushin yaƙi kawai yake yi. Kallon fancy bag ɗin da ke gefen ya yi kusan guda shida ne. Duk da chocolate, wasu kuwa ya ga atamfofi ne masu kyau. Ɗaya kuwa laces. Kada ka ba da naka domin ko ka bata babu abin da za ta ji don ta fi ƙarfin atamfar 3,000. Wata zuciyar ta shige ki faɗa masa hakan. "Khalil, wannan shine Sa'ad wanda na faɗa maka ya taimake ni." Sa'ad ya tsinkayi muryar Jannat. Khalil kuwa cewa yi, "Mun gode sosai Sa'ad, Allah ya saka." "Amin." Ya ce sannan ya miƙe. "Jannat, zan tafi sai da safe. Tun yanzu na yi tunanin ka zo mu yi hira ne? To ai kina tare da baƙo, kin ga kada na takura muku." Kallon Khalid ta ce, "Zan taka masa, yanzu zan dawo." "Okay." Shi ne kawai abin da ya faɗa. Yana ci gaba da danna wayar shi. Suna fita farfajiyar gidan, Sa'ad ya kalle ta ya ce, "To Jannat, ki koma, kada ki bar shi kaɗai. Ni zan wuce gida. Na gode sosai da wannan ziyarar, ka faɗa wa mama zan zo jibi in Allah ya kai mu." "To Allah ya nuna mana. Amin ya rabbi." Kayan bacci Farhan ta saka sannan ta koma kan gadon Safina suka ci gaba da haɗa aibi da kuma ware mutanen da za a bawa. Jannat ta turo ƙofar ta shigo, hannunta ɗauke da bowl cike da kankana da madara a ciki. "Kada a manta ajiye min na ƙawaye na. Kin je ki, wallahi ba zan baki gate pass ba." Farhan da Sakina za su riƙe. Tabɗijan, to ni kuma babu ƙawata ko ɗaya? Salon in sun zo a hana su shiga? Kin ga mu fa aibi muke haɗawa yanzu. Muna fidda mutanen da ya dace a bawa. Gate pass kuma ai sai biki ya matso sosai sannan. Zama ta yi gefen Farhan sannan ta ce, "Gaskiya Safina, ni fa ba zan iya yawon rabon aibi ba. Sannan kuma Ni na gate pass. To ai shikenan, aka ce a zo a raba. A ba mu domin mu san wanda za mu ba wa dan lokaci ya ko? A'a, ni kam ba ku san ƙawaye na ba, da haka ni ma na wakilta Jidda ko ba ta guda 50 ta riƙe. Dariya Safina ta yi sannan ta ce, idan ma kika ce 100 kike so, ai sai a bata ɗin. Ƙawayen nata da ba su wuce 10 ba. Farhan ta faɗa tana dariya. Eh na ji, ai da ya fi taron yoyoyo. Duk suka yi dariya. Da masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Salamu alaikum.
Ko da yaushe ke nake son gani, soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Ko da yaushe kai nake son gani, soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Eh, ni da ke jinin mu ya zo ɗaya, zuciyar mu na muradi ɗaya. Dole ne na baki lamba ɗaya, ke kaɗai na sa cikin zuciya. Rayuwa da ke kaɗai zan iya, ke kike saka ni yin kwarjini.
Nawa ya fi nasu ya za su yi, godiya ga Rabbana za na yi. Na ga kadara sakin yanayi, kwalliyar kama daban zanayi. Kai kaɗai na bawa so lamani.
Ko da yaushe ke nake son gani,
Soyayyar ka ce ta ratsan jini.
A ko da yaushe ke nake ta san gani. Da inda babu ke waje to babu ni, a zuciyar ki bani so a kada ni. Rashin kikin ga dole zai wahala da ni, idan na ganki duk cuta kin mata magani.
A cikin maza ƙwarai ka haɗu, zantukan da kai a nan sun faɗo. Ka saka farin ciki ya daɗo, ka zama na gun kyawawan batu. San ka ko da yaushe sai ya daɗo, idaniya ta kai kaɗai take gani.
Ko da yaushe ke nake son gani, soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Ko da yaushe kai nake son gani, soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Soyayyar ki ce ta ratsan jini.
Soyayyar ka ce ta ratsan jini.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.